أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Yan uwa mu'minai, insha Allah za mu ci gaba a nukutar da muka tsaya muke magana kanta. Har yanzu dai muna cikin darasi na farko na jihadin nafs, inda muka taho daidai inda muka tsaya a darasin da ya gabata, daidai inda malam ya ce ya kawo inda malam yake cewa fa fi khutbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ya zo a cikin hudubar manzo mai tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi cewa huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillah. Wato wannan wata na Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye ku zuwa ga bakuncin Allah din. Wato ku a wannan wata na Ramadana, ku al'ummar musulmi, al'ummar mu'minai, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye ku zuwa ga bakuncinsa. Kuma sanannen abu ne, dukkanin bako idan ya zo wajenka, abin da ake buƙata tsakaninka da shi ne girmamawa da mutuntawa da karramawa. Shi yasa wani hadisi na kudusi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da ranar alkiyama, ya imani da Allah da ranar alkiyama, to ya girmama bakonsa. Idan da kai bako, tsakaninka da shi shine mutuntawa da girmamawa da haba-haba har ku rabu lafiya cikin mutunci da karamci. To idan Allah subhanahu wataala ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci mu da ɗabbaka wannan wato al'ada mai kyau na mutunta bako, to ina kuma ga shi Allah subhanahu wataala da ka zama bakonsa. Kai yau kai ne bakon Allah subhanahu wataala, da wancan abin da idan kai a kankin kanka, Allah ta'ala zai ji daɗi ya karrama ka, ya baka lada mai yawa. To kuma yau kai kai ne bakon Allah subhanahu wataala, to kaga karamci sai abin da ka gani. Manzo Allah ya ce mana cewa wajaltum fihi min ahli karamatillah. Sannan aka sanya ku a cikin watan Ramadana daga cikin ahalin da Allah subhanahu wataala yake karramawa. Wato Allah subhanahu wataala yake karramawa, kun ba kunce shi ya karrama ku, sannan kuma kuna daga cikin wanda Allah subhanahu wataala yake karramawa a cikin wannan wata da ya sa hala mana komai ya zauna ibada mai ɗimbin ladan da shi kaɗai san adadin ladansa. Wa afdalul wasa'il li jihadin nafs huwa al-ju'u wal 'atash. Mafificin hanya na jihadin nafs huwa al-ju'u wal 'atash, shine jin yunwa da kishirwa. Wato yana daga cikin hanyoyin da mutum yake tarbiyyar kansa, yake tazkiyar nafs ɗinsa, shine ɗaya daga cikin hanyoyi shine akwai jin yunwa kuma akwai kishirwa. Amma waɗanda suke akan tafarkin ibada, suke akan ibada. Wato ba kada mutum ya samu tawahumi cewa, ya samu hamin cewa ai duk inda mutum ya ji yunwa ko ya ji kishirwa zai kai shi zuwa ga wani. A'a, sai kishirwan da yake da hadafi, sai mai hadafi. Fa an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata riwaya da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wajahidu anfusakum bil ju'i wal atashi, ku yaƙi kawukanku ta hanyar jin yunwa da kishin ruwa. Waɗanda suke yin na ibada, suke akan turbar ibada, kan turbar bauta Allah subhanahu wataala. Fa innal ajra fi dhalik, domin lada a cikin wancan jin yunwa da kishirwa din, ka ajaral Mujahid fi sabilillah, kamar wato ladan wanda ya yaƙi ne tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Wa annahu laysa min amalin ahabbu ila Allah min ju'in wa atashin, cewa babu wani aiki mafi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala min ju'in wa atashin, da ya kai jin yunwa da kishirwa a Ramadan. Wato wannan jin yunwa da kishirwa da ake a Ramadan falala ce, wato daraja ce ga ɗan adam, sannan kuma kima ce, kuma tafarki ne da zai kai mutum zuwa ga tsarkake zuciyarsa.
Dan ya cimma wancan gaci da ake so ya cimma, shine na samun takawa. Kada mu manta, la'allakum tattaqun. Hanyoyin da za mu kai zuwa ga wancan takawa din shine dukkan malamai suke shimfiɗa mana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ci gaba da cewa wa min ajibi tashri'i wal hikmati ilahiyya, yana daga abubuwan mamaki na shari'ar musulunci da kuma hikima ta Allah subhanahu wataala, anna ma'adabatallahi fi shahr sharif laysat ta'aman wala sharaban madiyayn. Wato wannan kabaki na Allah subhanahu wataala, wannan karamci na Allah subhanahu wataala a wannan wata na Ramadana, ba yana nufin ci da sha madiyai da ba ne, wato wanda za ce an kawo kabaki gashi na an tara da kaza da kaza, mu zo mu kewaye mu zauna, kowa ya ci abin da yake so. Ba wannan yake nufi ba. Me yake nufi? Wa inna ma hiya lazaizun ma'anawiyyatun ahammu wa adwam. Abin da yake nufi shine lazaiz ma'anawiyya an-nafsiyya, kusanci da lazza da takarrubi da mutum yake samu wani wata na Ramadan ta hanyar ibadu, ta hanyar istighfari, salatin annabi, karanta alqur'ani, nafilfili, maganganu masu kyau, karanta littattafan addini, tarihin magabata na gargaɗi, wanda za su sanya maka nutsuwa da unsi, ka ji kana samun nutsuwa da Allah subhanahu wataala. To wannan shine ahammu wa shine abu mafi muhimmanci kuma dawama min al-akl wa shurbi, ba ci da sha ba. Duk abin da ka ci ka sha yanzu, ka ba shi wani lokaci ƙarshen ta ko ka manta ko kuma ka ma rabu da shi. Saboda wannan lazaiz ma'anawiyya, jin daɗi da mutum zai samu na cewa yanzu ya samu kusanci da taƙarrubi zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya samu tsananin kusanci da ƙauna na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayan gidansa tsarkaka, wannan shine abin da wato aka fi buƙata. Fa'an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma wata ruwaya da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: aji'u akbarakum wa aru ajsadakum la'alla qulubakum tara Allah azza wa jalla. Wada ku je da kawo kanku yunwa, akbarakum wato yana nufin cikunan ku da kanku, ku je da cikin ku, je da kanku yunwa, sannan ku samu tufafi libasin takawa, ku tufatar da kawo kanku da libasin takawa, la'alla qulubakum tara Allah azza wa jal. Ta iya yiwuwa la'alla da wannan aiki da za ku yi, zukatan ku za su idrakin Allah subhanahu wataala, ba ra'ayi ba na gani irin na ainihin mujarrada ba. Shi yasa tara Allah qulubakum, zukatan ku za su idrakin wane ne Allah subhanahu wataala, ta hanyar biyayya da Allah subhanahu wataala, ta hanyar jiyar da kanku yunwa saboda Allah subhanahu wataala, tufatar da kanku da tufafi na libasi taqwa, ba libasi mufakhara ba, libasi taqwa wanda baya ishara, baya nuni zuwa walwali ko kirkiri. Da mai kallaba kanka, da mai kallaba kanka, wanda irin tufafi ka sanya kanka. To a irin wannan wata na Ramadana, in Allah ya taimake ka, la'alla qulubukum tara Allah azza wa jalla, ta iya wa zakatun ku su idrakin Allah subhanahu wa ta'ala, wato azuma da girma na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wato tallafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ga ta ayi suluki, wannan kuma shine manufa na dukkan kowace irin ibada, wa jihadin da ƙoƙari da mutum zai yi, wa kadin wa tali da dukkanin ƙoƙari da mutum zai yi. Wa tatahaqqaqa hadhihi al-fursa lil jihad al-akbar, wannan dama kuma tana tabbata ne na wannan babban yaƙi fi hadha shahar, a wannan wata na Ramadana, bi iddati umuri, da wasu al'amura, tushakkil awamil i'anati wa tawfiqin fi midmar jihadin nafs, wanda suke taimaka mutum wajen samun nasara da tawfiki wajen shiga wannan fage na jihadin nafs. Akwai wasu wato matakai da ya kamata mutum ya bi domin ya samu zuwa ga wannan jihadin nafs ɗin kenan. Wato ita wannan nafs ɗin da duk wannan abin da ake har da shimfiɗa ake wani yanzu aka fara shimfiɗa mana matakan da za mu bi don mu cimma zuwa ga wannan.
Matakan suna da yawa, akwai na ɗaya, akwai na biyu, har zuwa kusan na bakwai. Insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya don mu ga yaya malamai suka shimfiɗa waɗannan matakai, yaya za mu bi waɗannan matakai don mu cimma gaci zuwa ga wannan manufa da Allah subhanahu wataala yake son mu kai, shine la'allakum tattaqun, ko kuwa samu wannan takawa a wannan wata na Ramadana, abin da ba mu same shi a baya a kafin Ramadana ba, ya zama mun same shi a wannan wata na Ramadana, sannan mu maintainin wannan abin da muka samu har wani Ramadana mai zuwa idan Allah subhanahu wataala ya raya mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dace da mu, Allah ta'ala ya mana muwafaqa da bin wannan matakai da dan samun wannan, dan cimma wannan gaci bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.